ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
To ma yawaddu alladhina kafaru min al-kitab, waɗanda sun kafirta daga cikin mutanen littafi ko kuma waɗanda yake masu kafirci daga cikin Larabawa, ba su guri, ba su son an yunazzala lakum min khair, a saukar da wani alheri gare ku. Kullum in dai sun ga wani alheri son suke ya wuce ku. Wallahu yaqtasu bi rahmati man yasha, Allah na keɓance wanda yake so da rahamashi. Wallahu dhul fadli azim, kuma Allah ma abucin kyauta ne, kyauta wadda an mai girma. Yani anna kullu khairin yanaluhu ibadu, duk an abin nan wani alheri wanda bayi ke samu fi dinin, ga addinin su, wa duniya da duniyar su, fa innahu minhu, daga Allah yake, tafallulan alaihim, wato ya ba su ne kyauta daga gare shi, min gairi istiqaqin minhum, ba wai don sun cancanta ba, lidhalika, ga wannan aiki. Ballahu al-fadl wal minnatu ala khalqi, Allah shi adda kyauta, shi adda abin nan alheri ga bayinsa.
ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
To wa min sha'anil adu, akwai kuma daga sha'anin maki, an yad'ana ala aduwwihi, shi suka ga makiyansa, bi kulli ma yarahu wasilatan ila tanqisihi wa sadd an-nas anhu. Wato in dai ya ga wani abu wanda yake in ya bi shi hanya ne na rage abokin makiyansa kuma da hana mutane ga imani da shi zai yi. Fala yafutul kuffar al-yahud, bai abin nan bai buwayar kafirai, wato Yahudawa, an yad'anu fi nafsi, wato nafs shine wato Allah abin nan kun san mutane suna al'adu daban-daban, a taho ɗaya rana a aza su bisa ga musulunci, kun ga yana da wuya. Saboda haka a kamar misalin shan giya yana abin nan, kun ga shan giya yana da wuyar bari ɗaya rana. Sai aka ce akwai amfani ciki, akwai cuta ciki, amma cutar ta ya fi yawa. Ka kun ga wato wasu za su bari, ba hana ba, amma dai an kawo wani abu zai sa kyama. Bayan haka nan kuma a ce kada a sha giya lokacin sallah. Lokacin sallah tun daga sallah azhar kenan har isha'i. In mutum zai sha kawai ya sha bayan isha'i kamin safiya ta yi. In ya tashi da safiya ya sallah ya tai zuwa neman abinci, babu abin nan kamin azhar ba wani shan giya, kun ga an rage ƙwarai. Bayan haka na sannan bayan mutane sun saba an hana gaba ɗaya, ko kuma a sake wani hukunci da wani gwargwadon hali. Kun ga can da abin nan an ba a sallah sai a kawo sallah, ko kuma ana wani aiki a bar shi a kawo wani, kamar da ana abin azumin Ashura an ka bar shi an kawo na Ramadan. To sai Yahudu sun ka samu wannan abin su ka ce Muhammad yana umarnin mutanen sa su yi wani aiki yau gobe sai ce a'a ga wani wannan ya nuna kenan shi ke kun fahimta ko? To shine wannan kenan. Ina ne? Fa nabbaha Allahu almu'minina ala zalika kai la yagtaru, wato Allah ya falkar da mu'minai ga aikin Yahud don kada su rudu, domin wannan nafsi ko musanyawan nan don amfanin kansu ne. Ma nan suka min ayatin, Allah yake ba mu shahe wata aya ba, ai abin nan nuzila hukumuha ko wanda yake an saukar da hukuncinta, in ma ma'a lafziha aw la, ko dai tare da lafzinta gaba ɗaya a shafe ta, aw la ko abin nan hukuncin ɗaya a barta. Wa fi qira'atin bilan min nuni min nunsikh, aina murkun ko aina muruka au Jibril bin ba mu umarce ka da shahi wata aya ba, ko ba mu umarci Jibril da shahi wata aya ba, aw nun sai ko ba mu sa wannan aya kan manta da ita ba, wato mun ka shahi aiki da ita ko kuma shahi ta daga lauhul mahfuz gaba ɗaya ba mu yi ba, fate na ta bi khairin na mun taho da wadda tafi ta.
Wato inda dan mun ka shahi hukuncin wata aya, mun kawo wata wadda ta fi ta amfani. Kun fahimta ko? Wadda ta fi sauƙi ga bayi, ta fi amfani ga bayi, kuma ta fi sauƙi, au ƙasar ajr, ko koyi mafi yawan lada, aw mithla, ko mu kawo kamar ta duk takalifi wa sawabi, kamar abin na ɗauke mutane daga Baitul Maqdis su ko suna fuskantar Ka'aba. Kun ga duk ɗaya ne. Kun fahimta ko? Wato mithla kenan. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Kai ba mai karatu baka san shin Allah mai iko ne buga dukan komi? Saboda haka nafsi shahewo aya ko musanya wata duk da gare shi yake. Saboda haka yana yi kuma don amfanin ku ne. Saboda haka mai suka don yayi suka bai nazara hukumuha min ayatin nazara hukumuha. To ci gaba. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Alam ta'lam anna la, wato kai mai karatu baka sani ba, anna la lahu mulku samawati wal ardi, Allah shi adda mulkin samai da mulkin ƙasa, yaf'al fihi ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama ciki. Saboda haka nafsi da rashin nafsi duk ɗaya ne gare shi. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyun, ba ku da wani masoyi in ba Allah ba wanda zai taimake ku, wala nasir, ba ku da wani mai tsaro, hay yamna'u, wato ba ku da wani mai taimako, yamna'u azaba, wanda ke hana azaba shi an kun da gare ku, in atakum, hay in azaba ta zo muku. Wal farqu bainal wali wan nasir, akwai bambanci ya ante waliyun ko nasir. Anna al waliya qad yad'u, wato waliyuka shine dan uwanka wanda yake akwai zumunta gare ka da shi, shine waliyuka kenan. Nasir ko duk mai taimakon ka ko babu zumunta. Kun fahimta ko? Saboda haka akwai bambanci tsakanin su. Yace wan nasiru qad yakunu ajnabiyan, wato mai taimako nasir yana yiwa ba ku gama komai da shi ba wajen zumunta. Anil mansur ko zan ya taimake shi amma babu wata zumunta tsakanin su. Fa bainahuma umumun wa khususun, tsakanin su akwai wani abu da ya hada su duk taimako, don waliyuka yana taimakon ka, nasiruka yana taimakon ka, amma kuma waliyuka akwai zumunta, nasir babu wata zumunta. Kun fahimta ko? Shine khusus min washin, wato wani ga ka'ida ce ta masu abin nan mantiq. Wa min sha'anil adu an yas'ala aduwahu, akwai daga sha'anin maki ya tambayi makiyansa su'ala ta annabi, ya tambayi shi tambaya ba don wai yana neman ilimi ba, don ya samu yadda ya kama shi mubasharatan, ko shi ya sai ya tambaye shi yaya kaza don ya samu yadda ya kama. Aw ya dusu zalika fil mu'minin, ko ya samu wani ya ce sai ka tambaye shi kaza, kai ya yi da ifa iman don ya abin ya su yi ta hannun mu'minai don su raunar da imanin su. Aw yardahum anhu, ko ya sa su ce a ashe abin haka yake, su bari in sa ya samu iko. Faradda Allahu makidatahum fi dalika, waɗannan yahudu suna yin haka nan Allah ya mayar da makida su gare su. Yace am turiduna an tasalu rasulakum ko?
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
To a wajen rubutu ya kamata shi zama min sha'anin adu, shi zan fasli don haɗe yake da waccan aya wadda Allah ya wato sai ya tambaya don ya samu makama, ko kuma ya sa wani ya tambaya don ya karkatar da shi. Kun fahimta ko? Yace am turiduna an tasalu rasulakum, ko kuna so ku mu'minai ku tambaye manzon ku su'ala ta annabi, wato irin tambayar wannan gajiyarwa da an yi wasi a Makkata masalan, ku ce ku roƙe shi ya mai da Makka fili, a tsaye da duwatsun nan ku huta da duwatsu. Aw ya al safa zaban, ko safa ta koma dutse, ku ta bambara kuna sayarwa kun samu kuɗi zahaban, wato zinariya. Kama su ila Musa, wato ku musulmi kuna son ku tambaye manzon ku kamar yadda an ka tambaye Musa min kauli gabanin wannan gabanin zakkuwa annabi. Wato domin su sun taɓa yin haka nan, sun ka ce ma Musa nuna muna Allah bayyane. To kuma kuna son ku yi haka nan?
A'a.
Ku ce a bai da safa ta koma mar abin nan dutsen zinariya, ko duwatsun Makka ɗaya da sai koma hili.
Wa man yatabaddal qurbi iman, duk wanda ya musanya kafirci, ya musanya musulunci ya ɗauki kafirci, wato ya musanya mu imani ya ɗauki kafirci, ya kuda hu badala ya ɗauki kafirci wato matsayin imani, da tarkin nazari fil ayat al bayyinat, wato ya bar abin nan tunani ga ayoyi waɗanda an bayyana ni wakati rai gaida ya dore neman wasu kamar a mai da dutsen Safa abin nan zinariya ko a ɗebe duwatsun Makka. To fa qad dalla sawa sabili, ya bace ga tsaka hanya, ai a hada tariq al haq, ya kure ga hanyar gaskiya. Wasawa'u fil asli al wasfi, wato tsakar hanya kenan, ni ila fata sifatul mawsul, wato tsakar hanya, as-sabilul mustawi al mutadil, wa ya bar hanya wadda adda ya tatta wadda abin yake. Duk wanda yayi wannan don abin nan da karkacewa, to an samu ku ne ko yaya, kada ku yarda. To ci gaba.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
To kullum makiyin mutum in ya tsere tsammani min al-masa'id al-amaliyya, ya yi gundun ya dubara har ya gaji, ya tsere tsammani bai ci nasara ba, wannan jahili ya tsere tsammani ga cin nasara shi haga masudodin bai samu makasudin sa ba, fa innahu yarju ila tamanniyat al-kadiba, sai shi komo ga guri Allah sa su abin nan, Allah sa abu kaza ya same su ƙarshen ba wanda zari dawa'ir jiran musibu ala aduhi ga makiyansa, ya ce ai abu kaza zai same su. Wa isali kalimatin musi'a, kana aiko kalmomi na zagi masu nuna nawa. Fa amara Allahu almuslimina alla yaltafitu ilayha, Allah ya umarci musulmi in sun ji ana irin wannan zage-zage kada su damu. Kajiya to Allah ya sani to ila idza ja'aluhum min adu, in irin maganganun nan sun zo daga makiyansa kada su damu, bal yantaziru amrahu, su jiran umarnin Allah, alam bima yudabbiru lahum alaihim, Allah shine masani ga abin da yake shirya musu akan wanda alladheena kafaru min ahli kitab, wadda kathirun min ahli kitabi, masu yawa daga cikin mutanen littafi sun yi burin law yurdunakum min ba'di imanikum fa da dai sun maishe ku kafirai bayan imanin su. Ko wani ko suna burin su yi ƙoƙari su mayar da ku zuwa ga abin da dariƙa. Hasadan min inda an gutihim, don hasada daga kawunan su, ay hamalatuhum alaihi an rayukan ta ɗauke su akan wannan alhadisa wanda abba ya da kyau. Min ba'di ma tabayyana lahum, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan gaskiya ta bayyana gare su cikin Taurata sun sani, cikin Qur'ani sun sani, ga hadisai sun sani, fi sha'anin nabi, ga al'amarin annabi. Fa'fu anhum, mai faɗin wannan magana ko kuma mai ƙoƙarin ya juyar da kai, sai musu gafara, ku yafe musu.
Abin tausayi ne.
Wasahu, ku kauda kai, a aradu fala tujawizuhum, kada ku abin nan, kada ku ƙetare abin nan, ku komo kuna faɗa da su. Hatta ya ce Allah bi amri, Allah zo da al'amari ne fihi gare su min al-qitali, ha in ya zan wani abu ya samu yaki, to in kuma abin nan ya shirye da su shikenan. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne ga dukan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
To waƙi masalatakum, ku tsaye da sallah ku musulmi, kada ku damu da azabin su, ku tsaye da sallah kamar yadda Allah yake ku yi. Wa atu zakata, ku ba da zakka kamar yadda an ka umarce ku ku yi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kun ka gabatar saboda kawunan ku na alheri, wato na da'a ga Allah da sadar da zumunta da sadaka, tajidu, duk abin da kun kai na aikin alheri za ku same shi inda Allah, wurin Allah. Allah shi ma ke tsaron shi, bai bari ne ga wani balle ya sake ko yayi wani abin nan. Inna Allah bima ta'maluna basir, kuma Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa, lokacin da kuke yi yana gani, kuma shi zai amshi abin shi riƙe da kansa, bai jazi kun bi saka muku da shi.
Wa ka'annahu yaqulu, kamar yana cewa la taltafitu ila ma yuzunakum, kada ku waiwaya zuwa ga abin da cutarwa da suke muku bihi min al-kalami, sai magana wadda ba ta da kyawu, kada ku damu da ita. Wa yashghalu an ku shagala daga barin su bil ibadati da ibada ne qada salat na tsaye da sallah wa gairi da wannan sana'a amma da khair ku ita aikin ku na ibada kan ma ku ɗauka kamar kun ji su. Wa qalu
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
To kuma ga wata mas'ala nan dai Yahudawa sun Nasara sun ka shigo mun su ba su da ilimi, ba su da tunani, balle su yi abin nan.
Ko magana kuma ba a yi.
Eh, wato sai abin da yake dan bayyana shi ɗaya za su iya ganewa. Wa qalu, sun kace lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda ke shiga aljanna sai wanda ya zamba yahude, haka Yahuda suka ce. Su ma nasara sun ce ba mai shiga aljanna sai ya zan nasara, sai ya zan kirista. Kun gane? Qala zalika yahudul Madina, Yahuda Madina sun kace wa nasara Najran, domin akwai nasara Najran. Najran tana nan abin nan kusa ga Jidda, wato abin nan kudu ga ai lamma tanazaru ko labbaina dai nabi, lokacin da sun kai muqabala gaba ga annabi. Ai qala yahud, Yahuda sun kace lan yadkhula illa yahud, ba mai shiga aljanna sai Yahudawa kawai, wato addinin su ba na gaskiya ba ne. Sannan Isa alaihi salam ai bai da uba. To wannan shi yasa su kuma kiristoci, wato don kada a ce ma annabin su bai da uba, sai su a ai dan Allah ne. To bayan haka nan da an ka suka ce sun ce da Isa kuma wato kenan abin nan mabiya ke rarre har sun ka yarda su shi Isa su ce mai kerare, alhali cikin littafin Isa in abin nan Bible din abin nan Injil Bible dai wannan sun kai sun ce duk wanda an ka kere la'ananne ne, sun ke rarre ga irin fassara su kuma yadda an kala ana cikin littafin shi. A sai kun ga musulunci shi ya tawo ya wanke Isa alaihi salam. Tilka ma ne wannan shine gurace guracen su na cewa Yahuda ne ke shiga aljanna ko nasara ce su dai za su shiga aljanna. Suna cewa ba mai shiga abin nan sai wanda ya abin nan ya samu ceton Isa ya ke raire. Fa qul lahum, wato ba Isa annabi ba, Isa ke raire.
Yawwa.
Yasa ke raire. Kullahum, ka ce musu hatu burhanahu, ka hujjatu, ay hujjatukum, ka hujja ku ala zalika bisa haka nan, in kuntum sadiqin, in kuntum masu gaskiya fi gare shi. Ku kawo cikin Bible inda an ka faɗi wannan magana. Babu. Bala.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bala yadkhulu jannata ghayruhum, wasu suna shiga aljanna waɗanda ba Yahudu ba nasara suna shiga aljanna. Ma aslama wajhahu, duk wanda ya mika fuskar shi lillahi ga Allah, yayi abin da Allah ya wanka da li'amri, ya jayu ga al'amarin Ubangiji, wato zai shiga. Wa hasal wajha li'annahu ashrafu al'ada, in fuska mutun ya bi fuskar shi ake nan dan ta hi ɗaukaka kenan. Fa gairuhu aula, in fuska ta miƙu ai saura kenan min babu aula. Wa man ahsana ko wa huwa muslim, kuma ko kai abin da Allah ya ce kuma bai isa sai kai don Allah kuma. Ya jawo ga yarda Allah, ya miƙa fuska shi ga yarda Allah, sannan kuma yayi alhali Allah ɗaya yake nufi da aikin da yake yi, shine muhsinin. To fa lahu ajruhu, wannan yana da ladashi inda rabi wajen ubangijin shi, yana da sawaba aikin sa abin nan tun da nan duniya har aljanna. Wala khawfun alaihim, su waɗanda yake sun zan mu'min nan ƙwarai babu wani tsoro gare su, wala hum yazun, ba su bakin ciki bil akhirati ga lahira. Wa qalat al yahud.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To kuma ga wata kissa wadda yake ta daidai da abubuwan da na auku gare mu nan. Wa qalat al yahud, Yahuda sun kace laysat nasara ala shay'in, nasara kiristoci ba kan komai suke ba, mu'taddin ne wanda ake kula da shi. Wa kafara bi Isa, saboda haka ba ta yarda da Isa ba, su ba su yarda da Isa ba su yahud. Wa qalat nasara, su kuma nasara sun kace laysat al yahud ala shay'in, Yahuda ba kan komai suke ba, domin an shafe hukuncin su mu'taddin bihi. Wa kafaru bi Musa, amma sun kace Musa ma ba gaskiya ba. Wa hum yatluna kitab, alhali ko da suke faɗin wannan maganganu ko wannan suna karatun littafi wanda an ka saukar gare su. Cikin wa fi kitabil yahud tasdiqu Isa, cikin littafin Yahud akwai gaskata Isa. Wa fi kitabin nasara, cikin littafin nasara tasdiqu Musa, akwai gaskata Musa. Kun gane ko? Kazalika qala alladhina min qablihim, haka dai kun kazalika qala alladhina la, haka nan waɗanda ban sani ba ke faɗin magana. Tijjaniya su ce Kadiriya ba san komai suke ba, ai ta hesa. Da Kadiriya su ce Yahudi, Tijjaniya ba san komai suke ba, suna da littafai wanda an rubuta suna nan gare mu kuma.
Ƙwarai.
Eh, a shi ne ba shi ne abin nan saurara. Kazalika qala alladhina la ya'lamun, haka nan waɗanda ban sani ba ke cewa mushrikai min la ala sha'a mai faɗin kaza abin nan ya sa uwaye ya bine ne. Misal kaulin kan magana su dai waɗanda su Yahuda da Nasara. Qalu li kulli dinin laysu ala shay'in, su waɗanda ajahilai haka sun kace duk mai addini ba addini ba ne, ba akan komai ba sai ya komo ga abin nan tsahin shi. Wallahu yakum bainahum, Allah shike hukunci tsakanin su yawan kiyamata, ranar kiyama, shi ma kanu bi yaqsan garin sun kazan suna sabawa ga addini min amri dini, al'amarin addini. Fa yudkhilul muhiqqa aljanna, Allah ya shigar da mai gaskiya cikin aljanna, wal mutila ya sa mai kanna annar cikin wuta. To ci gaba.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعي في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To sannan ya ce wa man azlamu, wane ne ya zalunci? Ai la ahada min almani'ina azlam, cikin masu hana addini ba wanda ya zalunci mimman mana masajid Allah in yuzkar fi ismuhu. Wato kenan sai aka komo kuma an ce kada a bar musulmi su yi aiki da abin nan. Yahudawa dai suna ƙoƙarin su hana Kirista aiki da abin nan masallacin Baitul Maqdis, sannan kuma Kirista suna ƙoƙarin su hana musulmi. Kun gane ko? Kamar yadda ake hana abin nan ƴan izala su yi abin nan masallaci, alhali limamin su ko karatun Fatiha bai iya ba.
Babu wa'yancan.
Eh, ko abin nan ba yadda suke karatu da alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, ko sun haddace ba su karanta yadda Larabawa ke magana ba. An ce ko karanta Qur'ani da harshen Larabawa, ko ba haka an kace ba? Da alhalin arab. Wato wane ne ya zalunci bisa ga wanda ya hana masallatan Ubangiji an yi kariyar mu a ambaci sunan shi ciki da salatu wa tasbih sai kara a shiga? Wata afi karaba yayi aiki ga rusawa masallatayin bil hadami da rusawa wa ta'dil na cewa kada a bari mutane su shiga, ma da'awahu annahu huwa ala din, alhali ko yana cewa shi akan addini a sahihi ingantacce, wa anna ghayrahu laysa ala shay'in, wanda ba shi ba ba akan komai yake bai yusar da wanda ake kula da shi min addini. Wa ya shi zalunci? مثل ما قلت ما قال ما فعلت الروم الذين خربوا بيت المقدس، kamar wato abin nan Rumawa waɗanda sun rushe abin nan Baitul Maqdis. Fa inna Falastin ko Falastin Failatius ar-Rumi, Failatius ar-Rumi Malikun nasara shine abin sarkin kiristoci, gaza bani Isra'ila, ya yaki Yahudawa, wa qatala muqatilihim, ya kashe dattijawa daga cikin su, wato wanda yake ya balaga masu yaki. Wa sabazararihim, ya kame abin nan zuriyar su ɗan ƙanana, wato abin nan mata da yara. Wa araka tawrat, ya ƙone tawrat. Wa kharraba baitul maqdis, ya rushe abin nan baitul maqdis. Wa qadhafa fihi al-jaf, inda duk an ka samu motsa sai a jefa ciki. Wa zabaha fihi khanazir, ya tsora kamun abin nan aladai ana yankawa ciki. Wallam yazal kharaban hatta banahu almuslimun. Shi baitul maqdis din masallacin bai gushe ba yana rusashe sai lokacin da musulmi sun kaci baitul maqdis, an ka rushe, an ka ɗore wannan abu, an ka Umar ya sa an ka gina shi. Shi ya hada Umar radiyallahu anhu cikin tarihin mun karanta shi ko. Wal mushrikuna suka suma kafirai lamma saddu nabi sallallahu alaihi wasallam amal hudaybiyya an albayt, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da shi da sahabban shi su yi tawafi, su yi abin umra, sai kafirai suka ce ba za a shiga ba. Kun gane ko? Kun ga sun yi daidai da su. Wa abalul yahudi fi mithli hadhihi kathiratun, ayyukan yahudawa ga irin wannan hanawar wuraren ibada ko ku hanawar ibada masu yawa ne, kamar yadda abin nan yan tsari ke yi. Wa qad zakara fi hadhihi sura kathiran anhum, wato cikin wannan sura ya ambaci mai yawa daga cikin su. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha, yanzu waɗannan da ba su son ke son a hana abin nan, an ka hana mai baitul maqdis, ba su iya shiga ciki illa kafin sai suna masu tsoro. Ai ma kana lahum fi ilmi Allah, ga sanin Allah ba su iya shiga, wa qada'i da hukuncin Allah ba su shiga, an yadkhulu ba su iya shiga an kuɗe da an guda, wato ba su iya shiga wato baitul maqdis illa fi halin khawf, sai cikin halin tsoro. Wa huwa wa'adun lil mu'minin, wannan wa'adi ne ga mu'minai bin nasri da taimako. Wa ikhlafil masajid min tsarkakewa masallatai daga su kuɗi ba abin nan yadda Yahudawa suka ƙoƙari ko kuma abin nan suke ƙoƙarin rushewar abin nan Baitul Maqdis, amma duk da haka suna tsoro. Kuɗi ba yan wato musulmi duwatsu ɗaya suke ɗauka suna jefa su da shi suke gudu, ga su da bam da komai suna jefa musu. To ina baka wa qad anjaza wa'adahu, Allah ya zartar da alkawalinsa, kama huwa zahirun, kamar yadda yake bayyane. Lahum ay al-kuffar min ahli kitabain, wato kafirai daga cikin Yahudawa da Kiristoci, wal mushrikin da masu shirki, adda'ina ko waɗanda anna gairahum laysa ala shay'in, waɗanda ke cewa duk wanda ba su ba komai yake ba min addini na addini sai wanda ake, domin kowanne na cewa addinin sa ɗaya an ƙwarai. To waɗannan wato ba su samu ba a cikin duniya illa sujun face walakanci. Lahum fi dunya sujun, suna da walakanci cikin duniya, hawanan bil qatl, domin ko da yaushe ni a walakanci in ka tambayi malami guda cikin su, maimakon ya faɗa ma sai ta faɗa kamar kare.
Rashin ladabi ne ake cewa.
Eh, abin da wato inda duk ka tambayi mutum ya faɗa kada faɗa, ai kenan ba gaskiya ce ba. Abin nan bil qatl da kashi wa abin nan wa sabi da kamu wal jizya da jizya. Walau fil akhirati azabun azim, nan duniya suna da wannan walakanci, sannan kuma suna da alahira azabun azim, azaba mai tsanani, huwa nar, shine wuta.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
To walamma zakara anna a'zama zulmin, wato lokacin da ya ce mafi girman zalunci fil fi'li ga aiki, man masajidallahi, hanawar masallatan Ubangiji a ambaci sunan Allah, ko kamar yadda Yahuda suka hana Nasara, ko yadda abin nan Nasara suka hana Yahudu, har abin nan musulmi suka zo suka karɓe. Na taba an karama ahu ma yashariku, wato abin nan ya dace a ambaci abin da ya kama da shi fil azami ga zama mafi girman zunubi, zulman ga zalunci, fil qawli ga magana, wa don wancan aiki ne, wannan kuma magana da tafe. Wa huwa ta'anu fi tahwil al-qiblati, shine lokacin da anka juyar da al-qibla, ba mun yi magana ana juyar da al-qibla ba, sai suka dora suka, suka ce da gashi suna abin nan suna bin al-qibla, mu yanzu sun canza. Wa nisbatul waladi ila Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma jingina da zuwa ga Allah, a ce abin nan Uzairu dan Allah ko Isa dan Allah ko kuma mala'iku ƴaƴan Allah. Wa zikru ma li kulli wahidin min anwa'il kuffar salasa, sannan da ambaton abin da aka kowane na kafirai uku.
Muna magana kafirai uku, suwa ne? Yahud da Kiristoci da abin Arab waɗanda ba su musulunta ba, ba su ne ba. To fa qala fi raddi man ta'ana fi nafsil qibla, wato wanda yayi suka ga abin nan barin alqibla ta Baitul Maqdis a komo Makka, wanda ya suka, to ga abin da aka ce saboda shi. Walillahi al-mashriq wal maghrib, wato gabas da yamma dun na Allah ne, ai al-ardu kulluha, ƙasa dukanta, li'annahuma nahiyataha, domin gabas da yamma su nahiya biyu na ƙasa. Fa ayyuma tuwallu wujuhakum, duk inda kun ka fuskantar da fuskokinku, ayyuhal muslimuna, ku musulmi, salati ga yin sallah, bi amri, in ya zan da umarnin Allah ne, fa sammu wajhullahi, to can yarda Allah take. Kun gane ko? Wajhu ko ga larabci ko daga Hausa in ka ce abin nan an bayar saboda wajhuhu, wato kenan saboda yarda shi. Ay ridahu, yarda shi, wa qiblatu allati radiyaha, kuma ita ce alqibla inda ya yarda, wato kada ayi abu da ka. Inna Allaha wasi'un, Ubangiji mai faɗi mai yalwar falala ne, ay yasi'u fadluhu kullu shay'in, falalashi tana ista'ishi komi, alimun masani ne bi tadbir khalqihi. Wato ba ka yin aiki ka ce don Allah ka yi, alhali ba ka yi yadda yake ba. Kun gane? To mu ci gaba. Wa qalu
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu, kuma abin sun kashe Yahudawa da Nasara, man za'ama anna al-mala'ikata banatullahi, wanda ya ce wato mala'iku ƴaƴan Allah ne, wato wa man za'ama kenan, wato su uku kenan, Yahudawa da Nasara da wanda ke cewa mala'iku ƴaƴan Allah. Sun kace ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riƙe da. Wa qala ta'ala subhana, Allah ya ce a tsarki ya tabbatar ma Allah, a ai tanzihan lahu anhu, Allah ya tsarkaka wato daga abin samun da, domin da mai da wato alama mutuwa ne, kuma akwai wani jinsi kenan irin sa. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, Allah shine da abin da a cikin samai da ƙasa duka, mulkan shi ya mallake su, khalqan shi ya halitta su, wajidan kuma duk bayin sa ne. Wal malakiyya tunafil wilada mulkiyya, ya an ce wannan bawan ka ne, ashe kenan bai yiwa a ce ɗanka ne. Wa abbara bima tagaliban lima la yaqilu, an kace duk abin da a cikin sammai da ƙasa bawan Allah ne, akwai masu hankali ciki, akwai wanda ba su da hankali, duk wato masu hankali sun fi yawa. Don haka an kace ma fi samawati, ba ce man fi samawati ba. Kullun lahu qanitun, duk wanda a cikin sama da ƙasa mai kankan da kai ne ga Ubangiji, muti'un, masu ta'a ne gare shi. Kullun bima yuradu minhu, kowane an yi shi ga abin da ake nufi da shi. Wa fihi tagalibun lil aqili, da an kace qanitun, wato ai mai jam'ul muzakkar salimi, to na an jayar da abin nan kenan, masu kankan da kai, masu hankali. To badi'us samawati.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'u samawati wal ardi, Allah shine ya halitta sammai da ƙasa ba da ya koya ga kowa ba, bada'a shay'a wato kenan shi ya ƙaƙa, ba ya koya ga kowa ba. Mujiduha la ala misalin sabaka, shine ya halitta ƙasa da sammai ba da wai ya koya daga kowa ba. Wa idza qada amran, kuma in ya hukunta wani al'amari ko ya nihin wani al'amari, ya yi ya samar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun, abin da ɗaya zai ce ga abin ka zamo, fa yakuna, abin sai ta zamowa, wa huwa yakun, sai abin ya ta zamowa, ba sai an ya an wahala ba. Wa ma zikra min amri nafsil qiblati, sannan bayan haka nan wato wannan raddi ne ga masu cewa Allah na da da, wato duk komai bawan sani. To sannan kuma ga raddi ga wanda ya ambaci cewa wato dan me ake nasi nasul qibla, domin an da ana dibin Baitul Maqdis an ka juyar ya koma Makka ko, to masu suka ga wannan wani batladi ko ishtaraka fihi jami'ul kufari, wato jinginawar da ga Allah dukan kafirai sun yi tarewa gare shi.
Domin Yahudu suna cewa Uzair dan Allah, Kiristoci suna cewa Isa dan Allah, mushrikai wasu abin nan saba'a suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah. To in kun diba duk masu bautar abin nan, masu bauta in ba ta musulunci ba, abin nan da suke bauta suna ganin kamar yana da zumunta da Allah. Kun gane? Wan farad al mushriku da bima yati, amma masu shirki ga abin da sun kadaita da shi shine zai ambata ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
To wannan aya da an ka ambata mushrikai sun abin nan, to Larabawa kenan sun kadaita da shi. Gashi wa qala alladhina la ya'lamuna, dan nan da ba sani ba su ne kafiran Makka, sun kace ma annabi laula yukallimuna Allah, dan ne Allah bai muna magana da kansa, annaka rasuluhu, su faɗa muna ya ce shi kai manzon sa ne. Aw tati na aya, ko wata alama ta zo muna wadda yake abin nan min maka tarhana ku ala tudikika, abin da muka nema don ya nuna muna gaskiyarka. Maganar abin nan Quraysh kamar maganar mutanen Makka min ta'annuti na wato tambaya don wahalarwa, wa talabil ayati da neman ayoyi. Tashabaha qulubuhum, kusku abin nan zukatan su duk sun yi kama da juna fil kufri ga kafirci wal ina tsaurin kai. Fihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan akwai hankultarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ni an ka faɗa masa kai ya damu, ba shi da yankawa ba. Wannan shine al'adar mutane. Kar bayyana al-ayat, ko masu neman ayoyin nan ai mun bayyana ayoyi liqaumin yuqin, ga mutane waɗanda suke suna da ilimi sosai na gaskiya. Ya'lamuna annaha ayatun, sun san ayoyi ne, domin Qur'ani da mutum ya diba ya san inda yana da hankali ya san ba daga mutum yake ba, daga Allah yake. Fa yu'minu, saboda haka sai imani. Faqat rahu ayatin ta'annus, neman wata aya bayan waɗanda mun ka bayyana, wato kawai tambaya ce ta neman kurewa na banza. To ci gaba. Inna
أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
To inna arsalna, Allah yake lalle mu, Ubangiji yana girma kansa, mu mun ka aiko ka ya Muhammad bil haqqi, da gaskiya da shirya, bashiran ma ajaba ilaihi, kana mai bushara ga wanda ya karɓa ma gaskiyan nan, kai mai bushara da shiga aljanna. Wa nadiran, ko mai gargaɗi ga wanda bai jawabi bai karɓa ba, ai mai gargaɗi da shiga wuta. Wala tas'al an ashabil jahim, kada ka tambayi mutanen wuta, ay al-kufar kafirai, kada ka tambayi malamin abin da aka gare su, kada ka ce lima lam yu'minu, dami ba su yi imani ba. Inna ma alaikal bala, kada ka dora bincike ka ce wani ya ki yarda, dan ni bai yarda ba. A'a, abin da an ka azama ka faɗa kawai, amma shiryarwa ba ga hannunka take ba. Kun gane ko? Wa fi qira'atin bi jazm tas'al wala tas'al wala tas'al ko wato kada ka tambaya ko la tas'al, ba a tambayar ka. To ci gaba.
ولن ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To walan tarda ankal yahudu walan nasara, wato Yahudawa da nasarawa ba za su yarda da kai ba hatta tattabi millatan, sai dai ka komo ga aqida, sai in kai aqida irin tasu. Wato kenan duk wanda yake da gangan yake yi yake kin gaskiya har abada ba zai komo ga gaskiyan nan ba. Wanda ke yi da jahilci shine in ya gane ya komo ga gaskiya, amma wanda yake dama da abin nan ya sani da gangan yake bai komowa.
Kul kace inna hudallahi huwal huda, wato shirya Allah shine musulunci, shine shirya na gaskiya, shine addini na ƙwarai. Wa ma adahu nadalun, duk abin da ba shi ba kuma bata ne. Wala in tabata hawa'un, sannan Allah yake ma annabi sun ka wallahi idan ka bi son zuciyarsu kai ka dan sassabta Allah shi yad'unaka ilaiha, wato ka bi son zuciyoyinsu wanda yake suna kiran ka zuwa gare farlan bisa ga kaddarawa. Ba'da alladhi ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo ma na ilmi, wahayin da an kai ma daga Allah, bayan ka san haka nan kaɗan karkata kaɗan ga abin da suke so. Malaka min Allah min wali, to baka da wani mai tsaro, wani masoyi wanda zai tsare ka daga Allah, wala nasir ko mai agaji yamna uka min. To in annabi haka mufa Allah sauƙaƙe.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
To ko da cikin kafiran akwai masu karantawa, in an karanta musu Qur'ani su san gaskiya ne su yi imani, saboda kada ka damu don wasu mahiya ba su yi ba. Allazina atainahum alkitab, wadanda mun ka ba su littafi, yatlunahu suna karatun littafi haka tilawati yadda ya dace, ay yaqra'una suna karatun sa kama unzila, kamar yadda an ka saukar. Wato waɗanda mun ka ba littafi kuma suna karatun sa kamar yadda an ka ce, daga cikin su kamar Yahuda ko Nasara, ulaika yu'minuna bihi, waɗannan za su yi imani da abin da a cikin Qur'ani. Musul jama'atin qadimu min al-Habasha, kamar wasu jama'a wato Kiristoci ko kuma Nasara na wannan lokaci, don sannan ba su zan Kirista ba, wato suka tawo daga Habasha wa aslamu, sun ka musulunta, sun ka ce sun gani cikin littafin su dai babu wani abin nan annabi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirta da littafin da an ka bashi, ya ki aiki da abin da littafin da an ka bashi, bi an yi harifa ya karkatar da shi, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara. Kun ga abin nan cikin Bible ana cewa Isa na cewa ku riƙe abin da nake gaya muku yanzu har kwamfata ya zo, har Muhammad ya zo, in ya taho wato ku bi abin da yake. To abin nan wani Kirista mai hankali abu zai komo ga musulunci ba, sai in bai komo ga musulunci ba, bai karanta littafinsa ba. Limasirihim ila nar, don sun komo wasu zuwa wuta al-mu'abbadati alaihim. Na haɗu da wani abin nan minista ne kuma abin nan Kirista, sai nake cikin Bible ga abin da an kace, sai ce a abin nan shi su ai abin nan Protestant abin nan ne, Catholic ne. To sai abin nan sai ce shi ai Catholic ne, shi Catholic wato ba mai ikon ya karanta Bible, sai dai abin nan limamin sai ya karanta ya faɗa masa. Sai nake masa ka bani kunya, wasu nini mutanen ka su zaɓo ka don ka tauka tsare musu burodin su ga sauran mutane, sannan kai kuma ba ka tsare hanya ka ta addini wadda za ta kai ka abin nan lahira da kyawu. Sai ce eh, magana ka tana da ina son ka aiko min da littafan musulunci in karanta in gani. Mutta wani sai shirya abin nan kamin aika sai ka ce musu. To ci gaba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To daga waccan aya da mun ka kare. To huna inta hal kalamu fi zikr ma yaqta'u tam al mu'minina fi islam al yahud. Ba mun yi magana an kace kada ku damu da Yahuda sun ƙi imani ba, don ga halin su, ga halin su, ga halin su, ga halin su, an kai ta faɗa. Ga kiristoci ga halin su, ga halin su, ga mushrikai ga halin su, munafiqai ko. To wannan aya ta kare, wannan abin nan labari ya kare. Warradda ala shubuhat, kuma an yi raddi akan shubuhohin da suke zakwa allati yusiru hal kufarun da kafirai na motsar da su ni shakki ko jihadu afal muslimin, don su sa shakka ga masu rauni cikin musulmi. Wa izbatin nabi ko ala da'awati, kuma mun karanta na cewa an tabbata an ce annabi ya tabbata akan da'awa, kada ya damu da abin da suke yi. Wa ikhbarihi bi anna al-yahuda wan nasara la yattabi'una, kuma an bashi labari ce Yahudawa da nasara ba za su bi shi ba, illa allazina qara'u kitabun, sai waɗanda na karanta littafin su kama huwa, kamar yadda yake, walan yuharifu, ba su karkatar da shi ba, su ɗaya za su iya komawa cikin musulunci. Wa man harrafa kitabu, duk wanda ya karkatar da littafin sa minhu daga cikin su, Ya ko Yahudi ya karanta Taurat ya karkatar, ko Kirista ya karanta Bible ya karkatar, fa inna aqibatahu al-khasaratu al-kubra, abin da ƙarshen shi wato zai hasara babba. Ya karanta littafin sa ko kuma ya karanta ya ƙi yarda da abin da a ciki, abin da aqiba shi hasara babba. To bayan haka nan sun manta kala siya magana yanzu ta kira ta kuma bil khitabi ila bani Isra'ila, wato kuma mun komo ga bani Isra'ila, ka annama yad'uhum ila al-islam ad-da'wat al-akhira. Kira na uku kenan. Kira na farko dai an kai su cikin jama'a, sannan na biyu an ka kira su kuma domin su an malamai in sun yarda kowa za su bi su, an ka faɗa musu ni'imomin da Allah ya yi wa abin nan kakanninsu da uwayensu, kuma da sun kaki an ka kira su kuma an ka ce ga abin da suke yi. To yanzu ga shi an koma kiran su kira na ƙarshe, ga shine ya ce ya bani Isra'ila ku ni'mati allati an'amtu alaikum, ya ku ƴaƴan Isra'ila, ya ku ƴaƴan bawan Allah, ku tuna ni'ima ta wadda ni gare ku, wa inni faddaltukum ala alamin, ku tuna na fifita ku akan sauran duniya duka ta zamanin ku. Ku yi tunanin wannan don abin kada ku ki abin da ni umarce ku da shi. To ci gaba, wattaqu.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
To ya ku bani Isra'il, wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wanda yake wata rai ba za ta iya saka ma wata rai da komai ba cikin yinin nan. Wala yuqbal minha adlun, kuma ba a iya karɓar fansa in mutum ya tafi yayi laifi, ba in za a yi mai azaba bai sha bari in ba da wani abu a fanshe ni. Wala tanfa'uha shafatun, ceton wani duk bai amfanin shi a ran nan. Wala hum yunsaruna, kun ba su zan ana taimakon su ba, yumna'una min azabillah, ba su zan ana iya hana su daga azabar Ubangiji ba. Ku tuna wannan yini, ku yi imani. To wadkuru.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
To kuma ku tuna, ku jikokin Ibrahimu ne da shi kuke alfahari, ku tuna ga abin da yake, ka ku yi tsammanin wani abu ne sabo an ka kawo muku. Wadkuru, ku ambata, idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, lokacin da Allah ya jarrabi ubangijin Ibrahim ya jarrabe shi da wasu kalmomi, wasu umarni da an ka bashi, bi awamir, abubuwan da an ka umarce shi, wani wahin da abubuwan da an ka hana shi. Kallafahu biha, wanda yake ubangijinsa ya azamai su yayi aiki da su. Kila wato ga wani magana an ce shi ya manasikul haji shine an koya masa wuraren haji, an ce shi haji kamar yadda an ka azamai. Wakila an ce almalmalatu, an ce shi dawar kurkurar baki, wal istinshaqu shaqa ruwa, wasu ku da yin aswaki, wa qasr sharib da kacewa gashin abin nan, gashin baki na sama, wa farqi ra'asi, sannan raba gashin kai, wa qalamil abfari da yankewar farutta a kai hu kada takwata su je su ce ya tsoke yanke. Wa natwi laibdi, sannan kuma gashin hamuta a cire, wa halqil anati da arcewar abin nan gashin mara. Ana son mutum cikin kwana 40 duka shi arshi gashin mara shi kamar yadda an ka umarci Ibrahim. Wal kitani da kaciya, da ba a kaciya, Ibrahim an ka sa ya farin kaciya yawa kansa. Eh ƙwarai. Wal istinja, haka nan kama ruwa. Yanzu da an samu wani musulmi, wani wanda ba musulmi ba, wanda bai kaciya, in yan musulunta to ba ya zuwa wurin likita shi mai kaciya, in shi na iya yi shi, in ba iyawa, in yana da mata tana iya yi masa, in ba haka nan ba sai zauna haka nan, domin kaciya sunna ce, amma buɗe al'aura shi haram ne, saboda haka sai ya yi hankuri ya zauna haka nan. Irtikabu akharfi da rain wajibun, to matarsa tana iya masa domin tana iya kallon al'aurar shi ko shi wa kansa. Ba a aske kai sai lokacin sai haji ko umra.
Wa qadara wa la tuda'u nawat la tuhlaqu nawati illa li ajalin nusuk al mahad wa qalam al azfari wa natf al ibti wa halq al anati wal khitan da kaciya wal istinja da kama ruwa in mutun yayi bauli ko abin shi kama ruwa. Waɗannan su da aka umarci Ibrahimu da yi fa atammahun yayi su kamar yadda an kace. Qala ta'ala lahu, Allah ya ce masa inni ja'iluka lin-nasi imaman. To tun da ka ji abin da nake zan ɗaukaka ka in mai ka shugaba ga mutane qudwatan fi dini, ka zan kai ne abin koyi ga abin ga addini. Ku yahud ku ƴaƴansa ne, gashi yanzu an kira ku ga aqida irin tashi. Qala shi Ibrahimu ya ce lokacin da za an kace za a ɗauka shi zan limamin mutane, zan shugaban mutane, sai ya ce min zuriyati, kuma a sa limamai daga cikin zuriyata, auladi ƴaƴana ko iz al'ayin matan ka sanya wa limamai kuma daga cikin zuriyata. Kun ga wata mutum kullum yana son kanshi da ƴaƴansa. Qala la yanalu ahdi zalimin, ya ce a'a, alkawali na bai samun zalimi na zalumai, sai wanda yayi abin da an kace shi ɗaya za a iya ɗaukakawa, ko da ɗanka ne ba za a ba shi ba in ya karkace. Alkafirina minhum dalla ala annahu yanaluhu ghairu zalim, wannan ya nuna wanda ba azalimi ba to wannan ni'ima za ta same shi, shugabanci. Kun gane? To ci gaba. Saboda haka duk wanda ke son ɗaukaka shi karatu kuma shi aiki da karatu. To ci gaba.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصليا وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Warkuru kuma ku tuna ya ku Yahud, iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nas, lokacin da mun ka sanya ɗakin Ka'aba shine abin da makoma ga mutane, ya tubuna ilai, suna tafiya zuwa gare shi min kulli janibi. Ku tuna wanda yake kuma abin nan kakanku Ibrahim wanda kuke alfahari da shi, shi ya gina shi. Wa amnan kuma wannan wuri mun ka sanya shi amintacce, ma'amanan wurin aminci lahum ga mutane. Min zulmi, in mutum ya shiga cikin hurumin Makka ya tsira daga zalunci, wal igarati babu hari alwaqi'ati fi gari, wanda yake irin waɗannan suna aukuwa inda ba nan ba. Kada rajulu, wato mutum ya zan yalqa qatil abi, mutum yana yiwa shi ga muda wanda ya kashe ubansa a cikin haramin Makka. Fala yuhayyiju, wannan bai samai shi ji haushi har shi ke barin in rama. Wa takhadhu min maqami Ibrahim, san ko mutane suka riki abin nan wurin sallah ga maqami Ibrahim, ko wa takhadhu ku yahud ku riki, wato ya zan amri, ku riki abin nan matsayin Ibrahim ya zan wurin sallah gare ku. Idh da'awatu tuwajjahu ilayhim, domin kiran nan ana fuskantar da shi ne zuwa gare ku riki. Bitazkirihim albayta almatlub, ana tunatar da su ɗakin nan na Ka'aba wanda ake neman ittija'u fuskanta shi minhum da gare su. Banahu jadduhum, kakansu shi gina, jadduhum al'ala, kakansu na sama wato shine Ibrahim shi gina shi. Min maqam Ibrahim, wato kenan ku riƙi wurin sallah daga matsayin Ibrahim, ai jaddukum wanda aka kakanku, al'ala wanda mahi kakanku da farko, allazi yarji'u faharukum ilai, wanda yake alfaharin ku zuwa gare shi yake komawa. Wa anna hadha ad-dina allazi tad'una ilayhi, wannan addini sabo wannan na musulunci wanda ake kiran ku zuwa gare shi, laysa bi amrin garibin indakum, ba al'amari sabo ne ba wurin ku, kun san da shi. Wa fi qira'atin bi fatihi al-kha'i wa takhadhu, sun karika walla miru idan linnasi, kun gane ko? Wa ma'anahu wa iz ja'alna al-bayta, ka ambata lokacin ko ku tuna ku yahud lokacin da muka sanya daki masabatan linnasi wurin komawa ga mutane, wata kaza nasu ko mutane suka riki wurin sallah ga abin nan ga muqam Ibrahim. Wa fi kulli zalika targhibun lil yahud, duk dai ko a ce su su riƙa ko a ce mutane sun riƙa, in an ce mutane sun riki babanka ko sun koyi da babanka, ba an ƙarfafa ku kai ma kai ba. Kun gane ko? An yadkhulu millata abin, wato an kwadaitar da su su shiga cikin aqida cikin ta ubansu Ibrahim. Wato musalla an ka ce abin nan ku riki ko mutane sun riki wurin sallah ga matsayin Ibrahim, makana salatin, wato wurin sallah.
Aw jihatu salatin, ko wurin da ake fuskanta zuwa ga sallah, wa qiblata har ko alqibla sallah. Walaysa al-maqsud huna al-hajar alladhi qama alayhi Ibrahim. Akwai wani dutse da ake cewa Hijr Isma'il wanda yake yana hawa yana gini akan sa lokacin da yana ginin Kaaba, ba shi ake nufi ba. Inda bina ili ba yana nan daban, an samu ya abin nan, ba shi ake nufi ba. Wato maqamu Ibrahim wato kenan masallacin gaba ɗaya. Wallahu alam. Kun gane ko? Wa ahilna ila Ibrahim, kuma ku tuna mun yi alkawali zuwa ga Ibrahim wa Isma'il da Isma'il wanda yake babban ku. Ai amarnahu mun umurce su an tsakira bai ce mun kace musu ku tsarkake daki na, ai adi ko adima taharatu, ku dawwamar da tsarkake daki na min al'autan daga gumaka, kada ku bari a bauta ma gumaka ciki. Lita'ifina, don amfanin masu tawafi ga wurin, wal akifina, da waɗanda yake masu zama ciki, ay muqimina shi masu zama cikin Makka, war ruka'i sujuda, masu sallah, domin masu sallah suke yin ruku'i su sujuda. Jam'u raki'in wa sajidin, ay al musallina, masu yin sallah. Ku tuna waɗannan abubuwa duka wanda ake kiran ku zuwa gare shi, ba wani sabon abu ne ake kiran ku wanda ba ku sani ba. Kawai ci gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Kuma ku tuna ya Yahud, anna Makkata aidan ma'rufatin inda ku sanan nace wurin ku, da ana ce mata Faran. Shi du'a Ibrahim, wato domin cikin ta Ibrahim yayi addu'a. Ni ya ce iz qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha balad hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan wuri, wato wurin da Makka take, ka sanya shi gari amintacce, za amna ma'abucin aminci, wato babu abin nan ba faɗa ciki. Wa qad ajaba Allah du'a, kuma Allah ya karɓa addu'a shi, fa ja'alahu haraman amin, ya sanya shi hurumi amintacce, la yasaku fihi damu insanin, ba a zubar da jinin mutum ciki, wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zalunta kowa a ciki, ko abin nan tsintuwa mutum an hana, in ka sai dai ka ɗauka kai inda za a yi cigiya. Wala yusadu saiduhu, ko farauta shi ma ba a farauta shi, tsuntsaye ga sunan suna taba jikin mutum, ba haram ne a taba su. Wala yukhla khala, wa kanan ciyawa da ta tsiro cikin hurumi duka ba a taba ta. Ku tuna wannan. Warzuqa lahu, kuma shi Ibrahim yayi addu'a ya ce ma Allah, ya Allah ka azzarta mutanen garin min samar da ƴaƴan itace. Wa qad fa'ala, wato Allah ya aikata haka nan da naqali Ta'if min Sham, domin Ta'if da a Sham take, wato kusa ga Makka babu wurin inda ciyawa ke abin nan, sai aka ɗebo wannan juz'i na ƙasa aka kawo abin nan Ta'if, aka kawo kusa ga Makka inda za a yi ƴaƴan itace iri-iri. Kun gane? Wa kana abqar lazar ahi, da wurin na Makka wato abin nan fako ne, babu wani shuka ciki, wala ma ba ruwa, amma da addu'ar Ibrahim an karayar da shi. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kun san can yin da an ka ce za a ɗauka shi galiba shi zan shugaban mutane, ya ce da ƴaƴana. To nan sai ya ce man amana minhum, ka azurta waɗanda na yi imani amma masu abin nan, bai ce ƴaƴansa duka ba, don kashi addu'a ga wanda azalimi, wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir kuma ya imani da ranar lahira, shi za a ba. Khassahum biddu'a, ya keɓance su da addu'a lahum gare su, muwafaqatan liqawli la yanalu ahdi zalimin. Kun gane? Qala ta'ala, Allah ya ce wa arzuqu man kafara, har dai nan kan wajen ba da abinci har kafiri zan bashi, don ni'ima ce ta duniya wannan, ba keɓance musulmi dai. Fa ummati zan ji shi daɗi fi duniya, cikin duniya, bai rizki da abinci kalilan, amma dan lokaci kaɗan gwargwadon rayuwar shi. Kuma alqaruhu, sannan in tilastar da shi ga shiga a lahira, ila azabin nar, zuwa ga azabar wuta. Wala yajidu anha mahisan, bai samu wurin karkacewa daga wuta, matuƙar dai bai imani ba har ya mutu. Wa bisal masir, kuma tir da makoma, ai almarji'u hiya wuta. Nan duniya kan ko ya kafirta an za a bashi abinci, amma lahira to abin nan ba ya da abin nan, wuta ɗaya zai shiga. Allah tsare mu. To ci gaba.
وإذ يرفع السميع العليم.
Wadhkuru kuma ya yahudu ku tuna anna Muhammadan ma'rufun indakum, Muhammad innan da ke kiran ku zuwa ga addini sananne ne wurin ku na cewa annabi ne. Li'annahu huwa al-mujabu bihi du'a Ibrahim, domin kun tabbata Ibrahim yayi addu'a cikin harami, addu'an nan an karɓa ta da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wace addu'a ce? Ga ta nan. Sai da rahu Ibrahim al-qawaid, lokacin da Ibrahim ke ɗaukaka wa abin nan ginin abin nan baiti, usas awul jidar ko judur, wato ko bangaye, lokacin da yake ɗaukaka wa bangaye yana gina bangaye min baiti na ɗaki, ko yabni yana gina ɗakin wa Isma'il, da shi da Isma'il ɗansa wanda yake Isma'il abin nan kawun abin nan naku ammin ku ne. Ga abin da suke cewa: rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓar muna aikin nan da muke yi, innaka anta sami'u, ya Ubangiji lalle kai ne mai ji ga magana, al alim ko kai ne masani bi jami'il ahwal, ga dukan halaye. Wato kun ga sun fara addu'a rabbana.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
To daga cikin addu'ar Ibrahim da ɗansa Isma'il sun ka ce rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimain, ka sanya mu masu miƙa wuya zuwa gare ka, duk hukuncin da ka aza mu mu yarda. Waj'al min zurriyyatina ummatan muslima, kuma daga cikin zuriyar muka sanya al'umma wanda yake za ta imani, domin bai ce ka sa abin nan ka sa al'ummar mu duka, wato ƴaƴan mu su zan musulmi ba, don akwai waɗanda za su zan ba musulmi ba, tunda wacce magana ta nuna masu akwai wanda ba za su musulunta ba. Kun gane ko? Wa ta bihi li taqaddum qawlihi lahu la yanalu ahadi zalimin, don haka ya ce ka sanya daga cikin al'umma ƴaƴan mu, wato al'umma wadda ta musulunta. Wa fi tanbihun lil yahudi, kuma ga wannan akwai falkarwa ga Yahudawa, ai Allah takunu min zalimin, kada ku zan cikin azzalumai, fala yanaluhum al'ad, wanda yake alkawalin a ɗaukaka su ba zai same su ba. Ku zanna ƙwarai waɗannan musulunta. Wa arina manasikana, kuma Ibrahim da Isma'il sun ka ci gaba da addu'a suna ce ya Ubangiji ka nuna muna, ka sanar da mu manasikana, wuraren mu na ibada, shari'a ibadatina, wata shari'o'in ibadan mu, aw hajjina, ko shari'o'in hajjin mu. Wa tub alaina, ka karɓi tuban mu in mun yi kuskure, innaka anta tawwab, ya Ubangiji lalle kai ne mai karɓar tuba, rahim mai tausayi. Sa'alahu tawbata, sun roki Allah tuba ma ismatin, ko da yake su ba su zunubi, Allah ya tsare su, tawadu an don kan da kai. Wa ta'aliman lizuriyatin, kuma don karantarwa, don duk abin da an annabi yayi an ce mutanen su yi haka nan. Kun gane ko? To su gaba.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To kuma dai daga cikin addu'ar Ibrahim da Isma'il sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim, ka aiko cikin ƴaƴanmu rasulan, wani manzo, minhum, daga cikin su. Shin addu'an nan ba ta ɗaukaka su ba? To gashi an karɓa daga abin nan akan Muhammad, min anfusihim, daga kansu, ko min anfusihim, daga wanda ya zaɓuwa cikin su. Ka aiko wani manzo cikin su, kuma cikin wanda ya zaɓuwa cikin su. Wa kad domin ya zanna sama na ƙwarai wanda an kai amince ma shi an kai aiko wa aikowa zai karɓa. Kun gane ko? Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓa addu'a, ya karɓa addu'ar su. Ajaba Allahu du'aahuma bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wato annabi sallallahu alaihi wasallama. To yatlu alaihim, wato ka aiko musu da manzo wanda yake yana karanta musu ayoyinka, shine Qur'ani, wato kenan an hukunce hukuncenka. Wa alimuhum alkitaba, ya karantar da su littafi, wal hikmata, ya sanar da su ilimin da a ciki, ai ma fi abin da a cikin al-ahkam na hukunce hukunce. Wa yuzakkim, kuma ya tsarkake su, ai kashir mai tsarkake su min shirki, daga kafirci. Innaka antal aziz, ya Ubangiji lalle kai ne mabuwayi mai rinjaya ga abin da yake so, alhakim mai hikima fi sun ihi ga aikin sa. To ci gaba.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To kun ga wato wannan ita ce addu'ar Ibrahim wanda yake kakanku. To abin nan ba ma ku da ƴaƴansa ba, wanda ba ƴaƴansa ba daidai ne yake addu'ar shi. Wa man yargabu, wane ne ke gudu an millati Ibrahim daga aqida Ibrahim wa haytul kwashi bashi, wane ne? Illa man safiya nafsu, sai wanda yake ya yi wauta ga kansa, ai jahila an ya jahilci kansa, jahila annaha makhluqa, ya jahilci ransa, wato halitta ta an kai lillahi, wato sun wanda ya jahilci Allah ya halitta ransa. Yajibu alaiha ibadatu, kuma ya jahilci cewa wajibi ne garan abin ya bauta ma Allah. Aw yakhafa biha, ko ya ɗauki ransa ba komi ba, wamta hana ya ɗauke ta walakantarta. Wala qad dafainahu, kuma shi Ibrahim mun zaɓe shi, istarnahu mun zaɓe shi duniya cikin duniya bi risal da manzanci wal khulla da zama ne masoyin Ubangiji ba da ɗayan Ubangiji. Wa innahu fil akhirati min salim, kuma shi a lahira yana cikin mutanen ƙwarai, alladheena lahum ad-darajatul ula, da kasu ne da daraja madaukakiya, kuma gashi kakanku sannan kuma ku ki. To in qala
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Kuma ku tuna ya ku Yahud, in qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da ubangijinsa ya ce masa ka miƙa wuya ga hukunce hukuncen da ni azama ya Ibrahim. Ai in qallillahi, ka jawo zuwa ga Ubangiji, wa akhlis lahu dinaka, tsarkake mai addininka, kama talaba min kam an minkum, kama talaba min, kamar yadda yanzu Ubangiji ya nema da gare ku, kama talaba minkum, kamar yadda ya nema gare ku, wa antum zuriyatu, wal hali ku kuma zuriyarsa ne. Abinda an ka nemi kakanku yayi shine an ka nema ku yi. To shi Ibrahim qala aslamtu li rabbil alamin, na mi kauya na ga ubangijin talikai. Ashe kun ga addini Ibrahim suna na Islam. Daga baya an ka sun an ka jiyar da su daga abin nan, kamar yadda an ka jiyar da musulmi, wasu ce Tijjani, wasu ce Qadiriyya, wasu ce sun yi daga musulunci.
Game da wannan addu'a da Ibrahim ya yi, wasu na kawo hujjar shi cewa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan addu'a ta shaye shi, ba za a ci kafin ko da
Eh, a'a, wato duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wajibi ne ka ɗauke shi musulmi, sai in ya karya ta.
Tana karya, tana da karya.
An karya ta shikenan.
Muna ce mai kafiri.
Don ne an kai babin ridda? Ai ba shi babin ridda ba an yi shi don kafiran da ba su musulunta ba, an yi shi don musulmin da na fita daga musulunci. Ka gane? To babin ashwaq ɗayan ƙasar na huɗu duk wannan ne.
Wato kana kuma akwai an ka saba a gida.
Eh, ƙwarai ko. To ci gaba.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To da Allah ya ce ma Ibrahim ka musulunta, ka miƙa wuya zuwa ga hukuncin Ubangiji. Qala abin nan ya ce na aslamtu ko? To bayan haka nan bai tsaya nan ba kuma sai da ya tara ƴaƴansa ya musu wasiya ya ce ku miƙa wuya ga Allah. Wato wasa da Ibrahim banihi, Ibrahim yayi wasiya da wannan komawa ga addini millat ta ƙwarai, wato banihi ga ƴaƴansa. Ba Ibrahim dai yayi ba kuma haka kan ku na wanda kuke alfahari da shi, wanda ake ce muku ƴaƴan Isra'ila, Yaqub, shi ma yayi wannan wasiya ya ce ku mi abin nan ku miƙa wuya ku zan musulmi. Shi ma yayi wasiya bani ga ƴaƴansa. Wa huwa Isra'il, shine Isra'il shi Yaqub. Qala, sannan kuma Yaqub ya ce ƙari bisa ga abin da Ibrahim ya ce, ya bani inna Allah tafa lakum ad-din, ya ku ƴaƴana, lalle Allah ya zaɓa muku addini na ƙwarai, shine addinin musulunci.
Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu sai kuna musulmi, kuna masu miƙa wuya ga hukuncin Allah. To ina ne? Wato sai shi Yaqubu kuma ga ƙarin da yayi, ya ce ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini na ƙwarai, shine addinin musulunci, na miƙa wuya zuwa ga hukuncin sa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu sai wato kuna musulmi. Wato naha an tarkil islam, yayi hani ga barin musulunci, wa amara kuma yayi umarni bis sabati alaihi, da tabbata akan sa, ila musadafatil maut, har inda mutum ya mutu. Wa hadhihi wasiyatu Yaqub Isra'il li banihi, wannan ita ce wasiyar Yaqub wanda ake cewa Isra'il, wato bawan Allah, li banihi, ga 'ya'yansa. Wa antum zuriyatu, ko kuma zuriyar shi ne, 'ya'yan ne, ashe wasiyar kakanku ne. Wa dakhiluna fi tilka wasiya, kun shiga cikin wannan wasiya. Kun gane ko? Thumma zakarahum bima ajaba aba'uhum, sannan bayan haka nan kuma zakarahum, ya tunatar da su da abin da ubanninsu sun ka karɓa da an kai musu wasiya, wato wasiyata jaddin, wato wasiyar kakansu Yaqubu. Lokacin da Yaqubu yayi wannan wasiya, ƴaƴansa waɗanda yake kakannin Yahudawan yanzu sun karɓa, ga karɓawa da sun kai, fa qala, ya ce:
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
To am kuntum shuhada, shin kuna nan halarce, ku Yahudawa ne yanzu, kuna halarce lokacin da sai da hadar Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarci Yaqub wanda aka kakanku? In qala li banihi, wato mutuwa ta taho gare shi kamin ya mutu, lokacin da ya ce ga ƴaƴansa: ma ta abuduna min ba'di, me za ku bauta ma bayana? Kun ga yayi musu wasiya tun yana lafiya lau. Yanzu ko mutuwa ta zo gare shi, ya tara su ya ce: shin in na mutu me za ku bauta ma bayana? Qalu, sai suka ce su ƴaƴan: na'budu ilahaka, muna bauta ma abin bautawarka, wa ilaha abaika, abin bautawar ubanninka, su ne Ibrahim da Isma'il da Ishaqa. Kun ga wato dan Ishaqa ne, amma sun gabatar da Isma'il domin Isma'il shine wan Ishaqa, ashe babban mutum babansa ne. Kun gane ko? Adda Isma'il min al-aba, ya kidan Isma'il cikin ubanni tagaliban, don wato kidan ya shi tagalibun jayarwa ne. Wali anna al-amma bi manzilati al-abi, ammi yana matsayin uba. To kuma Annabi Muhammad da ke kiran ku yanzu dan Isma'ila ne, ashe dan uwanku ne, babu wani kabilanci ciki. Kun gane ko? Wa fihi isharatu ila anna atba' an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ittiba' an-nabi sallallahu alaihi wasallam laysa naqasan fi haqqin. Ka wato kenan an falkar da su cewa su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba na kasa ba ne, babu wani kabilanci, dan uwansu ne. Kun gane ko? Iz huwa fil asli min jinsin, ga asali nau'in su ne, dan cikin Isma'il yake. Gashi yanzu sun gabatar da ma Isma'il akan Ishaqa. Wa annahum yajtami'una ma'ahu, suna taruwa da shi fi jaddin wahidin, ga kaka guda, wa Ibrahim. Wa anna Isma'il alladhi kharaja an-nabiy minhu, kuma Isma'il wanda annabi ya hito daga gare shi, wanda Annabi Muhammad ya hito daga gare shi, muqaddamu ala Ishaq, an gabatar da shi akan Ishaq alladhi kharaju kum min, wanda yake su sun fita daga gare shi, su da kansu ma sun gabatar da Isma'il kan abin Ishaq. Wa kana hadha min iqrari abaihim bidhalika, wannan kuma kakanninku su ne sun kai iqrari da wannan. Don ni to ba ku bin abin da uwayenku sun kace? Wa anna asalal ibadati wahidun, kuma asalin ibadan nan duk guda ne, wa huwa ibadatu ilahin wahidin, shine bauta ma abin bautawa guda. Wa izmuha ma'rufun min zalik, kuma sunan ibadar sananne ne min zalika lokacin wannan lokaci, wa huwa al-islam, musulunci ne, ba yahudanci ba ne, ba nasaranci ba ne. Wallazina tanaquhu yusammuna muslimina, waɗanda na shiga wannan addini tun zamanin Ibrahim musulmi ake ce musu. Kun gane ko? Wa huwa qawluhu ilahan wahidan, shine abin bautawa guda, wa nan lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne, don kakannin ku nace haka. Ai idza abaitum, in kun ka an tuslimu lahu, in kun ka ki miƙa wuya, to kun saba ma abin da kakannin ku sun kace. Kun gane ko? Wa kaifa abaitumul islam, to yaya ga ubannin ku sun ce su masu miƙa wuya ne, Ga magana ka ubanku. Wato in kun kaki, wato kun ki, wa kaifa abaitum islam, ya kun kaki musulunci? Wa qad hadartum kull hadhihi al-ashya, kun halarci dukan waɗannan abubuwa, wa arabtum, wa kun san su bi tawarus da gado ne abaikum, daga uwayenku. Yaya za ku ki? Akwai wani hujja? Babu abin kunya. To ci gaba, tilka.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To kuma kuna cewa ai mu ƴaƴan annabawa ne, manyan mutane ne mu ƴaƴan annabawa. Sai a'a, tilka ummatun, waccan al'umma ce karkala ta wuce. Ubannin ku wasu al'umma ne sun mutu sun tafi da kyawun aikin su. Laha ma kasabar, abin da sun ka aikata na aikin ƙwarai sakamakon su nasu ne, bai zai kawo gare ku ba. Walakum ayyuhal yahud ma kasabtum, ku kuma kuna da abin da kun ka aikata mukin gaskiya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abin da waɗancan ke aikatawa ba, kamar yadda su ma ba za a tambaye su abin da kuke aikatawa ba. Wal jumlatu takidun lima qablaha. Kun gane ko?